Shi yasa Hassan ibn Thabit, Allah ya kara masa yadda, yake cewa: wa damma al-ilahu isman nabiy ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fa dhil arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Dan Allah ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gwama sunansa da nasa. Idan mai kiran sallah sau biyar zai yi kiran sallah, mai iqama zai yi, to dole in an kira sunan Allah cikin ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an cika da sunan manzon Allah cikin wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma Hassanu ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, Allah ya ciro wa manzon Allah suna daga nasa dan ya daɗa girmama shi. Sai ya ce fadul arshi mahmudun, shi ma'abocin al'arshi wanda shine Allah, mahmudun abin yabo ne. Wa hadha, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadun shayabo ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa wai ‘yan izala ba sa son annabi. Illa iyaka abin da al'umma take buƙata ta sani, wai menene son annabi? Mun faɗa, mutum baya taɓa zama musulmi sai yana son annabi. Duk lokacin da ka ce wani musulmi baya son annabi, daidai kake da ka ce masa me? Kafiri, babu bambanci. To amma inda gizon yake saƙarsa, menene son annabi? Wato wata hikimar Allah, shi addinin musulunci shamili ne, kamili, komai yana da kayansa, ba a zuwan masa da shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Ma'ana addinin musulunci ya cika. Wani ba Yahude, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya ce da akwai wata aya da ta sauka a gare ku ku musulmai, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da mun riki wannan ranar da wannan ayar ta sauka ta zama ranar biki a wajenmu. Ma'ana 'yan addinin ina biki ko? To sai Sayyidina Umar ya ce da wannan ba Yahudan, ni kwa na san ranar da ta sauka, da inda ta sauka, da wajen da ta sauka, da halin da annabi yake ma a lokacin da ayar ta sauka gare shi. Da haka Sayyidina Umar ya ce wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a da yamma bayan la'asar a filin Arfa, annabi yana tsayuwar Arfa. Da haka da Allah ya ce al-yawma, yana nufin ranar Juma'ar da annabi yayi tsayuwar Arfa ta Hajjatul Wada. To wannan rana Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Malamai suka ce duk abin da aka ce ya cika, ma'anar shine in ka ƙara ba zai shiga ba, kuma in ka rage ya zama ba cikakke ba. Domin in ka ƙara ya shiga, to bai cika ba kenan. To wannan yake nuna duk wani abu da musulunci yake da buƙata, duk wani abu da musulmi zai yi da sunan addini, a wannan rana an rufe ƙofa. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa.